Samin soyayyarsa ta yi linkifa cikin kirjina. Masasarai asarai da salatu sau sanadin samun sasa'idi. Kai masa ya sanya da kalin kasa adadin wahayin irshadi. Rabu salatin sa ya zamanto ga ambato na sahun lafiyadi. Hasada halaye da sahabbai ba ni cire su duk Ambatansa da shi na yi suna. Mai tausayi sarkin lallashi, ubangidan akawa na habibi. Annabi mai jin kan mai rauni, ya baka yau ya yi gobe da jibi. Har abada ba zai kosa ba, ko gajiya da kiran majazubi, yana kira shi yake amsawa, yana ta ƙara shiga lamarina. Wallahi tallahi na ga karamci, ta kallace masa ga laifinsa, shi ya kira ni da sirrin zati, ya nannaɗe dukkan wani nisa, ya sarrafa ni cikin soyayya, ya hana ni da duk wani nasa, da rayukansu wasu jikinsu da ko'ina na hangi rabona. Da rayukansu kira da taroyi, su tafiya mu bi maka gata, inda taban su ka sai kalbi, suna cika mun kowane fata. Na tukwanan wasu sanya gurinsu, suna ta yi wasu rata. Annabi na tarban yana tija, suna ganin ta cikin roƙona. Hakan da nufaɗin gaske kai mu maulidinsa na baya, gaba na ma kuma ya kawo mu da dukiyarsa na ta musaya. Mu 50 har da iyali, Allah tsare shi gabansa da baya. Ga Najila ga Murja ga ni ga Ahmad ga Busurina. Maulidin bana ma yayi rana ya daɗa kai ni gaban Maulana. Maulidin bana ma yayi rana ya daɗa kai ni gaban Maulana. Kamar jari sababi bana an fito daga Sakkwato ya zo, ga Yasmin ga ya jana ga safari ya masoya manzo, ga kuma matar Alhaji Nasir, ga jama'a da yawa duka sun zo, da dukiyarsa irin ta halali, duk ka masa kiran